To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraro ma kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, za ku ga kwanan nan mun ɗan yi birki kaɗan. Akwai wasu ababa ne da muke yawan mu ga mun gyara sannan mu dawo, kuma gashi mun dawo. Muna tare da Shek Malam Dahir Umar Suleiman, wanda zai ci gaba da karatunsa a mai take darajoji da matsayi na Imam Ali, insha Allahu. Amma jama'a, kuma mu je mu ji yabo, insha Allahu mu sake dawowa in Allah ya yarda.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بدور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا، هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين، يا ملجأ القصاد يا مجلي الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر. قد وقفنا كلنا بالباب يا سامعا سعلي يا خير الخير، نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب عن نهج الضرر، وغيوثا هاطلات تحينا يا رسول الله يا من عن تبر. يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر. يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا نهج الهدى كنز الدرر. يا رسول الله ما لي غيركم أحد أرجوه فارحم لا تذر. يا رسول الله فاهدي لي حجابي سنا نلقى به كل الوطر. يا رسول الله.
To, jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, jama'a, yau Talata muna tare da yau Talata, date kuma March 7th, 7 da watan March 2023, muna tare da Shek Malam Dahir Umar Suleiman Bauchi, wanda zai ci gaba da karatun nan na daraja da matsayi na Imam Ali. Imam Ali kowa ya sani, farko shi a ce sahabi ne, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yau sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk muna ba su matsayi da girma da ba mu taba yadda wallahi mu ji wani ya taba su ko ya zage su, saboda gaskiya irin gudunmawan da suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Imam Ali na ɗaya yana ɗaya daga cikinsu. Malam Buhari mutum, Allah taimake ka. Jama'a, kowa shi wannan program. Sa'annan na biyu, Imam Ali ƙani ne kuma jini ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙani ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawan gaya darajojinsa da malluma ke gaya mana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kan kansa yana nuna wa jama'a inama yana wato bi ma'ana a cikin magana, kamar ƙarin magana, yana iya bulga ƙarin magana sosai akan matsayin na Imam Ali.
Sannan kuma yana iya yi magana kuma zahiri filin magana akan shi Imam Ali. To alhamdulillahi, kuma bugu da ƙari ya aure ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘yar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan guda-gudan ake maganansa. Yau shi kaga wani yana ganin cewa a'a, taba wasu sahabbai babban babban haramun ne, bai kamata ba. Amma taba Imam Ali bai ɗauke shi wani haramun ba, bai ɗauke shi wani babban abu ba. To Imam Ali nan fa yana riƙe da wani qualities wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake haskaka mana a lokacinsa. To alhamdulillah jama'a, ku bar mu ji inda malam ya tsaya, za mu kuma tashi a gun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Allah ya taimaki shek.
Ina farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nastamiddu wa nasta'in, innahu khairu nasirin wa mu'in. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sarki zaki, A zaman da muka yi, wadda muka yi bayani a baya, mun ɗauko wasu abubuwa ne guda 10 akan Imam Ali alaihi salam, wadda yanzu ma muna so mu ci gaba da kawo wasu abubuwa guda 10 ɗin wadda suke nuna fifikonsa da darajarsa da ɗaukakarsa sama da wasu wadda ba shi ba.
Na shek.
Sarki zaki, abu na farko da za mu fara da shi shine kamanceceniya da Imam Ali alaihi salam ya samu da Annabi Isa alaihi salam.
Da wa?
Kamanceceniya da Imam Ali alaihi salam ya samu da Annabi Isa.
To.
Sannan wadda ya kamanta shin shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan na karanta za ka ga abun ya bayyana maka a fili. Sarki zaki, idan mutum ya duba cikin littafin nan da ake kira da Mustadrak ala Sahihain, juzi'i na 3 shafi na 143, yana cewa warawa bi sanadihi an Rabi'a bin Najib an Ali alaihi salam. Imam Ali shi ya rawaito wannan hadisi, an karɓo ta hannunsa ne. Ƙala yake ce, da'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kira ni. Faqal, sai manzo Allah ya ce, ya Ali, ya kai Aliyu, inna fika min Isa alaihi salam mathalan. Ya ce a tattare da kai akwai wani misali irin na Annabi Isa alaihi salam. Ta wani ɓangare kenan? Abghadathul yahud hatta bahatu ummahu. Yahudawa sun yi gaba da shi Annabi Isa har suka yi ƙaryan, suka ɗora wa mahaifiyarsa ƙaryan ta yi zina, wal iyazu billah. Wa ahabbathu nasara, nasarawa sun so shi hatta anzaluhu bil manzilati allati laysa biha, har sai su kuma suka so shi suka kai shi wani matsayi wadda bai da ita, wato suka ce shi Allah ne. Qala Imam Ali sai ya ce, ala, ku saurara, wa innahu, yadda al'amarin yake, yahliku fiya muhibbun mufritun yafrituni bima laysa fiya. Ku saurara, akwai wasu nau'in mutane masu sona waɗanda sun halaka saboda me?
Saboda sun kai ni matsayin da ban kai ba. Menene matsayin da bai kai ba? Cewa shi Allah ne. Ka san a tarihi ya tabbata akwai wasu mutane da aka samu suka ce shi Allah ne.
Na'am.
Imam Ali yana ishara zuwa gare su ne. Wa mubghidun muftarin, kuma ɗaya kason su ne masu tsananin gaba da ni, masu ƙirƙiran ƙarya. Yahmiluhu shan'ani ala an yabhata, waɗanda ƙiyayya da ni ya sa su suka dinga mun ƙarya ni ma. In ka bincika za ka ji an ce maka mahaifinsa ba musulmi ba. In ka bincika za ka ji an ce shi ba kaza ba. In ka bincika za ka ji an ce shi kaza mai muni. Duk da annabi ne ya raine shi, amma sai ka ji an mai ƙarya cewa me yana shan giya, wal iyazu billah.
Na'am.
To wannan shine irin misali da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya buga da Imam Ali alaihi salam gunda ya kama da Annabi Isa.
Allah.
Annabi Isa Yahudawa sun ƙi shi har suka yi sharri wa mahaifiyarsa. Su kuma a cikin Nasara wasu aka samu suka so shi har suka kai shi matsayin Allah. To wannan kamar Imam Ali alaihi salam yana da shi tsakaninsa da Annabi Isa alaihi salam. Wannan matsayi ne domin wani ne wadda shi
Amma shi Imam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan zamanin sa ne aka ce wa Imam Ali ya sha giya, ko dai wannan zamanin nan ne?
Eh, ba za mu iya ce zamaninsa ba gaskiya, amma a bayansa ne aka samu har zuwa yanzu. Saboda haka haka al'amarin yake. Sannan ba kawai a cikin Mustadrak ala Sahihaini ba ne wannan magana ya zo a cikin Kanzul Ummal, juz'i na 2, shafi na 226, gunda manzo Allah yake cewa: ya Ali, inna masalaka fi hazihi al-umma ka masali Isa ibn Maryam. Misalin ka ya Ali a wannan al'umma kamar misalin Isa ɗan Maryamu ne. Ahabbahu qaumuhu, mutanensa sun so shi, fa afratu fihi, har suka wuce da shi suka ba shi matsayin da bai kai ba na Allah kenan. Haka dai har ya kai zuwa ƙarshe gunda yake nuna cewa kuma wasu sun ƙi shi, su ma ta kai su ga halaka. Haƙiƙaƙin Imam Ali alaihi salam halaka ne, shi yasa manzo yake ce la yuhibbuhu illa mu'minun wala yubghiduhu illa munafiqun. Babu mai son sa sai mumini, sannan babu mai ƙin Imam Ali sai munafiki. To wannan abu ɗaya kenan, Sarki Zaki, daga cikin abubuwa 10 da muke so mu kawo. Sai abu na biyu, Sarki Zaki,
Na'am Sheikh.
auren da Imam Ali alaihi salam ya yi da ‘yar manzo,
Sallallahu alaihi wasallam.
ai Allah ne ya ɗaura auren.
To.
Ko kuma in ce umurni ne na Allah. Wasu hadisai sun nuna Allah ne ya fara ɗaurawa tun a sama. Aka tara mala'iku. Wasu hadisai suka ce a da umurnin Allah manzon Allah ya ɗaura auren.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarki Zaki, idan mutum ya je ya duba cikin Zaka'irul Uquba na Muhibbuddin Tabari, juz'i na 32, yana cewa an Anas, an karɓo daga Anas, ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil masjid, lokacin da manzon Allah ya kasance a masallaci, Iz qala li Aliyin, lokacin da ya ce ma Ali, haza Jibril, haza Jibril, ga mala'ika Jibrilu nan, yukhbiruni, yana ban labari, annallah, a cewa Allah, zawwajaka Fatimata, Allah ya aurar maka da Fatima, Allah ya aurar maka da Fatima. Wastashhada ala tazwijiha 40,000 malak, waɗanda suka yi shaida daga cikin mala'iku a auren ka da Fatima shine mala'iku 40,000 suka shaidi auren Imam Ali da Fatima a sama. Sannan wannan hadisi ɗin ko shigen irinsa ya zo a cikin me Al'imamul Haisami ya kawo a cikin Majma nasa a juzi'i na 9, shafi na 204. Kala yake cewa an Abdullahi bin Mas'ud, ya kora hadisin har zuwa gun da yake cewa inna Allaha, lalle Allah Maɗaukakin sarki, lamma amarani an uzawwija Fatima min Ali fa fa'altu, lokacin da Allah ya umurce ni in aurar ma Imam Ali da Fatima, na aikata. To a nan ya fara bayani fa ga yadda abin ya kasance a aljanna, ga yadda aka yi abubuwa ɗin kafin a zo me nan duniya. Kenan yanzu hatta abin da ya shafi aurarwa Imam Ali alaihi salam da Sayyida Fatima umarni ne na Allah a wasu riwayoyi. Aiki ne wadda Allah ya fara yi a can tare da mala'iku kafin me, kafin nan duniya. Wannan fifiko ne. Ɗaya daga cikin matan Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Da matan Annabi akan rawaito cewa sukan zo suna ƙoƙarin wannan ta ce na fi matsayi, wannan ta ce na fi matsayi. To a ciki akwai wacce takan ce ita an matsayinta an aure ta tana budurwa. Akwai wacce kuma aka ce takan ce ni kuma Allah ya ɗaura aure na a sama.
Na'am.
Saboda da gaske a cikin matan annabin akwai wacce a sama aka ɗaura aurenta, ita ma ta samu wannan daraja ɗin. So ita ma takan gaya wa sauran matan, ai ni ma an ɗaura aure na a sama. Wanda wannan yana nuna ma matsayi ne, wannan yana nuna ma daraja ne, wannan yana nuna ma ɗaukaka ne, shi yasa hakan ya kasance. Sarki Zaki, Imam Ali alaihi salam ya kasance manya-manyan sahabbai sukan koma wurinsa wurin ya sanar da su addini, wurin ya koya musu addini, saboda kar su ɓata ko kar su halaka bisa wani abu da suka yi.
Na'am Sheikh.
Ya tabbata cewa yana cikin mai Sahihu Abi Dawud, juz'i na 2, shafi na 148, sunan babin babul majnun yasrik aw yusibu ahadan. A wannan babi ɗin yake cewa, sai ya kawo hadisin yake cewa warawa bi sanadihi an Abi Dhubiyan an Ibn Abbasin qala utiya Umar bi majnuna, ya ce an zo ma Khalifa Umar da mahaukaciya, qad zanat, ta yi zina, mahaukaciya ce amma ta yi zina. Fastashara fiha unasun fa amara biha Umar an turjam. Sai Khalifa Umar ya nemi shawaran wasu, a ƙarshe dai ya ba da umarni a jefe ta. Famarra biha ala Ali, sai aka wuce da ita wurin Imam Ali Alaihi salam. Faqala, sai yake cewa ma sha'anu hazihi, me ya shafi, me ya sami wannan baiwar Allah da za a je a jefe ta, me ya sha'aninta? Qalu, sai suka ce majanunatu bani fulan zanat, mahaukaciya ce daga cikin ƙabila kaza wacce ta yi zina. Fa amara biha an turjam, sai aka umurci a jefe ta. Faƙala, sai Imam Ali ya ce irji'u biha, ku tafi da ita. Kuma atahu, sai zo wurin Khalifa Umar. Faqal, sai yake cewa ya Umar, ya kai Khalifa Umar, ama alimta annal qalama qad rufi'a an thalathatin, shin baka san an ɗage alƙalami akan abubuwa uku ba? Anil majnun hatta yabra, an ɗage alƙalami, alƙalami ba za a rubuta shi ba na wani laifi akan mahaukaci har sai ya warke. Wa anin na'imi hatta yastayqiza, an ɗaga alƙalami akan mai yin bacci sai ya farka. Wa ala sibyan hatta ya'qil, an ɗage alƙalami akan yaro har sai wannan yaron ya yi hankali. Sai yake cewa kala bala, ya ce eh haka ne. Kala to fa ma bala hadhihi turjam, to tunda haka ne me yasa za a je a jefe ta? Halalla shay'a, ya ce ai ba komi. Qal, sai yake cewa fa ursilaha, sai aka tura ta. Fa qala faja'ala yukabbir, sai Khalifa Umar ya dinga kabbara saboda me? Da kamar zai kashe ta ne saboda me? Saboda ta yi zina. To amma sai ya zamo yanzu sakamakon Imam Ali ya bashi fatwa akan cewa lallai ba fa a kashe, ba zan ce fatwa ba, to ya bashi amsa akan cewa lallai ai babu alƙalami akan wannan. Sanadiyar haka ya zamo cewa ya yi kabbara akan Allah ya taimake shi bai cutar da wannan baiwar Allah ba.
Na'am.
Ya zo a cikin Sunanul Baihaqi juz'i na 8, na 7, shafi na 442. Warawa bi sanadihi an Abi Aswad Du'ali, an karɓo daga Abu Aswad Du'ali yana cewa inna Umar, lallai Umar, utiya bi imra'atin, an zo da wata mata a zamaninsa, wa qad walidat li sittati ashhurin, ta haihu ne bayan yin aurenta da wata 6. Fahamma bi rajmiha, sai Khalifa Umar ya himmantu wurin ya sa a jefe ta. Fa balaga zalika Aliyan, sai wannan labarin ya riski Imam Ali. Faqala, sai Imam Ali yake ce laisa alaiha rajmun, ai ba wani abin da za a mata na jifa. Fa balaga zalika Umar, sai Khalifa Umar ya ji labari, ila an qal, har dai zuwa lokacin da yake cewa fasa'alahu, ya tambaye shi meye dalili. Faƙala, sai Imam Ali yake ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu ne shekara 2 cikakke ga wanda yake so ya cika shayarwa ɗin. To yanzu a nan mun gano ana shayarwa ne a shekara 2. Wa qala, kuma a wani wuri yake cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukan cikin da yayewa wata 30. To a cikin wata 30 in ka cire shekaru 2 cikakku, saura wata nawa? Saura wata 6. Kenan Allah ya nuna cewa za a iya haihuwa. Fa sittata ashhurin haml wa haulani tamaman rada'a. Yake ce saboda haka ɗaukan cikin a wata 6, shekara 2 shayarwa. La hadda alaiha, Imam Ali ce babu haddin da za a yi mu wannan. Au qala la rajma alaiha, don haka ko kuma ya ce dai ba za a mata rajamu ba.
Yake cewa fa khalla anha, wannan ya jawo Khalifa Umar ya rabu da ita, ya ƙyale ta, bai yi mata hukunci ba. Saboda me? Saboda babu hukunci a kanta. Wannan yana nuna cewa me? Khalifa Umar ya koma gun Imam Ali. To ba komawan ba kawai, an san shi da wata sananniyar maƙula, wata zance gun da yake ce laula Aliyun la halaka Umar, ba don Ali ba to da Umar ya halaka. It means da na sa an kashe wacce ba ta da laifi, amma saboda Ali ya zo ya sanar da ni yadda al'amarin yake, to wannan shi ya sa sai ya zamo cewa me, ba a kashe ta ba, ni ma ban shiga cikin halaka ba. Sarki Zaki.
Na'am.
Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umurci a je a isar da saƙo na Suratul Bara'a. Ya ce a je a isar masuwa makafuran Makka. Ya ce a je a isar, kuma ya ba ma Khalifa Abubakar, ya ce je ya isar. Bayan ya je isarwa, sai Allah ya umurci manzan Allah da ya tura Imam Ali ya je ya karɓi wannan isarwan a wurin Khalifa Abubakar, shi ya isar.
Okay.
Eh. Wannan ma matsayi ne, eh?
Na'am.
Wannan, Sarki Zaki, duk ina kawo ne a cikin littattafai na Ahlus Sunna. Ya zo a cikin Sahihu Tirmizi a juz'i na 2, shafi na 183. Warawa bi sanadihi an Ibn Abbasin qala, wannan hadisin ya zo ne ta wurin Ibn Abbas, ya ce ba'athan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ababakrin, manzo Allah ya tura Khalifa Abubakar, wa amarahu, sai ya umurce shi an yunadi bi haula kalimat, ya je ya karanta waɗannan kalmomi ɗin. Summa atba'ahu Ali alaihi salam, sai ya tura Imam Ali ya bi shi. Fa baina Abubakar fi ba'd tariq isami'a raga anaqata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alquswa. Yace to lokacin Khalifa Abubakar yana cikin me? Yana cikin tafiya a hanya, sai ya ji ƙara ko haniniya na raƙumar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To jinsa wannan haniniya na raƙumar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa kharaja Abubakar fazi'an, shikenan sai Khalifa Abubakar sai ya fita a firgice. Fa zanna annahu Rasulullah, sai ya tunanin to manzo Allah ne ya zo da kansa, tun daga shi ya ji karan taguwarsa. Fa iza huwa Ali, sai gashi a'a, Imam Ali ne, amma akan me? Taguwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa dafa ilaihi kitabatu Rasulullah, sai Imam Ali ya ba da Khalifa Abubakar rubutun da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Wa amara Aliyan an yunadi bi hadhihi alkalimat, sai ya zamo cewa yanzu an umarci Imam Ali ne da ya je yayi wannan saƙon, ba Khalifa Abubakar ba. Akwai riwaya da take nuna cewa wato umarni ne daga Allah cewa wannan suratul Bara'an ko manzan Allah ne ya je da kansa, aw rajulun min ahali, ko kuma a'a, wani daga cikin ahalina ne zai je ya isar da wannan. Shi yasa sai aka ce to yanzu Abubakar kar ya isar, ga Imam Ali a matsayin shi na rajulun min ahali, ɗaya daga cikin iyalaina. To sannan wannan hadisi ɗin ya zo a cikin Khasa'isu Nisa'i a shafi na 20. Sannan ya zo a cikin me? Tafsir na Ibnu Jarir Tabari, juz'i na 10, shafi na 46. Cewa me?
Wannan suratul bara'a ɗin, Imam Ali alaihi salam shine wadda ya je ya isar da ita, wannan suratul bara'a. Kuma farko an tura Khalifa Abubakar ne, amma daga baya da umarnin Allah sai aka ce ya je Imam Ali ya karɓa, shi ya isar. Wannan ɗin matsayi ne, wannan ɗin kima ne, wannan ɗin daraja ne. A ce wannan sura ɗin zuwa ga mushrikai an isar da ita ne, ko in ce manzo Allah ya isar da ita ne ta hannun wa? Imam Ali alaihi salam. Sannan Sarki Zaki, daga cikin abin da zai baka mamaki shine, ka san cewa Imam Ali alaihi salam ya yi yaƙi da wasu sahabbai ko? Wato ina nufin ya yaƙi wasu sahabbai.
Na'am. Akan me?
Wato Imam Ali ya yaƙi wasu sahabbai, ya yi yaƙi da wasu sahabbai.
Eh.
To wannan yaƙin
Na'am.
Sarki Zaki,
Muna tare da kai Shek.
ka san umarni ne na daga manzan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce yake Imam Ali ya yaki sahabbai.
Wato manzan Allah ne yake gaya ma Imam Ali za ka yi wannan yaƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, za ka yi ko dai ka yi.
Eh?
Za ka yi yaki ko dai ka yake su.
Eh.
Shai magana bi
Eh, wato misali Sarki Zaki, idan da yana so ne ya ce masa kada ka yi yaƙin, cewa zai yi kada ka yaƙi kaza.
ne zai yaki.
Amma ce masa yake za ka yi yaƙi akan kaza. Na farko dai dama tukunna ya taɓa gaya masa cewa me? Qataltu ala tanzilil Qur'an wa satuqatilu ala ta'wilihi. Ni na yi yaƙi ne akan saukan Alƙur'ani. To kai kuma za ka yi yaƙi ne akan tawilin Alƙur'ani, fassararsa ɗin. Wannan a jimlace kenan. Amma gun da ya fayyace wa manzo Allah shi, wanda manzo Allah ya fayyace ma Imam Ali shine wannan wanda yanzu zan karanta ma. Idan ka je ka duba cikin Mustadrak ala Sahihaini juz'i na 3 shafi na 139 yana cewa wa rawa bi sanadihi anil Asbagh bin Nubata. Wannan riwayan an rawaito shi ne ta hannun Asbagh bin Nubata.
Brother Abdul.
An Abi Ayyub al-Ansari, an karɓo daga Abu Ayyub al-Ansari kala yake cewa samitun Nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kuli li Ali. Abu Ayyub al-Ansari ya ce na ji manzon Allah yana ce ma Imam Ali alaihi salam, tuqatilun nakisina, za ka yaƙi nakisina, masu warware mubaya'a. Za ka yaƙi masu warware mubaya'a. Su hai masu warware mubaya'a? Su ne rundunan Ummul Mu'minina Aisha. Sakamakon me? Sakamakon waɗanda suke jigajigai nata. Jigajigai nata. Talha da Zubair su suka fara yi ma Imam Ali alaihi salam me? Mubaya'a. Daga baya sai suka warware. To ana kiransu da nakithin, masu warware mubaya'a. To manzo Allah ya ce zaka yaƙe su. Wal qasitin, zaka yaƙi qasitin, azzalimai. Su ne mene? Wadda manzo Allah yake cewa wai ha ammarin taqtuluhul fi'atul baghiya. Baghiya da ma'ana alqasifa ana azzalima. Bin nahrawanat wa bis sa'afat. Wannan riwaya din ta zo ne a cikin Mustadrak ala Sahihaini kamar yadda na faɗa. Sannan ya zo a cikin Tarihu Baghdad Na Al-Khatibul Baghdadi, juz'i na 8, shafi na 340 daidai. Cewa me? Manzo Allah ya faɗi cewa Imam Ali zai yaƙi waɗannan. Sannan ya zo ma a cikin me? Ya zo a cikin Usdul Ghaba na Ibn al-Athir, juz'i na 4, shafi na 32. Ka gani? Yake cewa amarani, wanda ya fi fitowa fili, Sarki Zaki, wanda zan karanta. Rawa bi sanadihi an Abi Sa'id al-Khudri, ya rawaito riwayan ne ta hannun Abu Sa'id al-Khudri, kala yake cewa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya umurce mu bi qitalin nakisin, da mu yaƙi masu warware mubaya'a, wal qasitin, da masu zalunci, wal mariqin, da masu fita daga addini, khawarij kenan. Fa qulna, sai muka ce, ya Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya manzan Allah, amartana bi qitali haula'i, ka umurce mu mu yaƙi waɗannan mutanen. Fa ma'aman, to tare da wa? Sai yake cewa ma'a Ali. Lokacin ku kasance tare da Ali ibn Abi Talib, ma'ahu, a lokacin kuma a tare da shi yuqatilu Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir shi ma yana yin yaƙin.
Amma shayi.
Kenan Imam Ali alaihi salam da kaga ya yaƙi duk wanda ya yaƙa, umurni ne daga manzan Allah. Ba Imam Ali ne kawai ya ga dama ya fita ba.
Shayi, ina da mai magana mai muhimmanci a nan. Kaga a wannan yana get more confused. Abin da muke so mu sani, bari in kare rubuta bisa ga to shai, alhamdulillah. Abin da nake so mu sani shayi, shin kaman tana da Zubair da aka yi magana, mun san cewa sun tsaya wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, duk da kuma ga kuma kanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Imam Ali. Shin bijirewa kaman kan da kai magana da suka yi wa Imam Ali, suka tsaya wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin Allah zai kona su da haka? Saboda kana gani ai dukkan su masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Imam Ali masoyi ne.
Sarki Zaki, ni ban isa in ba da wannan amsar ba, amma amsar ka yana hadisi na gaba. Daga bakin Annabi.
Annabi ya Su.
Sosai. Sosai. Sosai, Sarki Zaki, akwai abubuwan da ake ganin shi a zahiri. Shine za a ce nan kanin Annabi, can matan Annabi. Ko?
Eh, duka masoya.
To amma shin ita matar annabin, Annabi ya hana ta? Ya hana ta. Ya ce kar ta yi yaƙin. Tun kafin Annabi ya bar duniya ya ce kar ta yi. Ya ce ayyatu kunna tambahuha kilabu hau'ab iyaki an takuni anti ya Humaira. Wace ce a cikin matana karnukan hau'aba za su mata haushi? Ina hana ki kar ki zamo kece ya Humaira wacce karnukan hau'aba za su yi mata haushi. Shi yasa lokacin da ta je karnuka suka mata haushi, ta ce mene? Ma arani illa raji'a. Ba abin da na ga ya dace da ni face in koma. Sai aka samu mutane 50 suka zo suka mata ƙarya, suka yi rantsuwa shaidar zur. Mutane 50 suka ce wallahi nan ba Hau'aba ba ne. Kada ka manta yadda take matar Annabi, to ‘yan uwanta matan annabin sun saba mata, sun ce bai kamata ki fita ki yaƙi Ali ba. Irin su Ummu Salama. Ala ayyi halin, Sarki Zaki, na ce maka amsar ka yana gaba ko? To ga amsar ka anan daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ka san manzan Allah ya gaya ma Zubair cewa zai yaƙi Imam Ali alhali yana zaluntarsa?
Annabi Okay.
Haka yake. Ya ce za ka yaƙi Ali alhali lokacin kai yaƙarsa da za ka yi kana zaluntarsa ne. Ga hadisin, ka je ka duba cikin Mustadrak ala Sahihain. Wannan hadisin ma ya zo ne Ta hannun Abu Aswad Du'ali, wace warawa bi sanadihi an Abi Aswad Du'ali qal, an karɓo daga Abu Aswad Du'ali yace shahidtu Aliyan, ni na kalli Aliyu wa Zubair tare da Zubairu, lamma raja'a Zubair ala dabbatihi, lokacin da Zubairu ya dawo da dokinsa yana so ya gudu ya fasa yaƙar Imam Ali, ya shuqqu sufufa, yana kyakketa sahu sahu da dokinsa. Fa'arada lahu ibnuhu, sai ɗansa ya bijiro masa Abdullahi faqal, wato ɗanwa ɗan Zubair ɗin wanda ake kira Abdullahi, sai ya zo masa ya ce malaka, me yasa naga kana ta dawowa kana so ba za ka yi yaƙin ba? Qal, sai Zubair ya ce zakara li Aliyu hadithan, Imam Ali ya tuna min wani hadisi ne, sami'tuhu min rasulillah, wadda hadisin naji daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya qul, Annabi yana cewa latuqatilannahu, wallahi kai Zubairu zaka yaƙi shi Ali, wa anta lahu zalimun, alhali kana zaluntarsa. Sai Zubairu ya ce tunda na tuna da wannan, fala uqatiluhu, na fasa ba zan yaƙe shi ba. Kala, sai ɗansa ya ce walil qitali ji'ta, ai ka zo amma don kai yaƙi ne ko? Sai ɗan wai ya ce innama, yadda al'amarin yake, litaslihu bainan nasi, wai da ka zo ka yaƙi Ali ne don ka yi sulhu, yaƙi ba amma wai sulhu, wai don ka zo ne ka yaƙi Ali wai don ka yi sulhu tsakanin mutane. Wa yuslihu Allahu hazal amra bika, dan Allah ya sulhunta mutane da kai. Yaƙi, ka yaƙi Ali da wannan yaƙin Allah ya sulhunta mutane da kai. Subhanallah. Ya Abdallah, ana gaya ma Annabi ya ce za ka zalunce shi, kai kana cewa zai yi sulhu. La ilaha illallah. To saboda haka wannan ya zo kamar yadda ya zo a cikin me, a cikin Mustadrak ala Sahihaini, kamar yadda na faɗa, juz'i na 3 shafi na 366. Ba shi kawai ya kawo ba, ya zo a cikin Al-Isaba li Ibn Hajar juz'i na 3 shafi na 6. Shi kuma ga irin lafazin da ya zo da shi, yake cewa wa qadrawa Abu Ya'la min tariqi Abi min tariqi Abi Jaru Almazani qal, yake ce shahidtu Aliyan, shi ma ya kaga Imam Ali ne, wa Zubair, ya ga da Imam Ali da Zubairu. Tawaffa ya yawmul Jamal, faqala lahu Ali, Imam Ali lokacin da suka tsaya, sai Imam Ali alaihi salam yake cewa unshudukallah Zubairu, ina haɗa ka da Allah, a sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙul, shin baka ji manzon Allah yana cewa innaka tuqatilu Aliyan wa anta zaliman lahu? Baka ji manzon Allah ya ce zaka yaƙi Ali alhali kana zaluntansa ba? Qala na'am, sai ce eh, na ji manzon Allah ya faɗa haka. Sai yake ce walam azkur zalika ilal ana fansaraf, yace amma ban tuna ba wallahi sai yanzu da ka tunasar da ni. Saboda haka sai ya juya. Ya zo a cikin mai, kamar yadda na faɗa, a cikin Al'isaba na Ibn Hajar. Ba a cikin Al'isaba kawai ya zo ba, kawai dai muna ɗan kakkawo abin ne a taƙaice a taƙaice. Ya zo a cikin mai Kanzul Ummal juz'i na 6 shafi na 85. Shi ma dai wannan dai bayani ɗin ne da yake yi akan cewa me manzan Allah ya ce ma Zubair za ka yaƙi Ali alhali kana zaluntarsa. Saboda haka wannan yaƙin ta ko ta ina baya da fuska. Shi yasa sarki zaki hatta malaman sunna, ainihin malaman sunna ba nasibawa ba, Ba wanda ya ba da gaskiya lawa Ummul Mu'minin Aisha, lawa wa'ancan, babu. Domin ta kowane hanya in ka duba Annabi ya toshe. Na farko, ita a kanta Ummul Mu'minina Aisha, lokacin da za ta tafi, ‘yan uwanta matan Annabi sun ce mata, sun karanta mata ayan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah. Haka sun karanta mata wannan aya, ba su goyi bayan ta fita ta je ta yaƙi Imam Ali ba, musamman da uwar muminai a Ummu Salama. Sannan manzan Allah ya ce, wace ce a cikinku za ta je ta yaƙi, za ta yaƙi har karnuka su mata haushi? Ina tsoron kar ki zamo ke ce ya Humaira. Kaga a ta nan ma manzan Allah ya toshe. Sannan manzan Allah ya gaya ma waɗanda suke taimakonta guda biyun nan, da Talha da Zubair, cewa kai Zubairu, saboda ya zo ya tabbata lokacin da manzan Allah ya gaya ma Zubair haka din, suna shiri da Imam Ali, sarki zaki. Manzan Allah ya taɓa ya gansu ne sun keɓe suna shiri lokacin, sai manzan Allah ya ce, a nan gaba kuwa za ka zo ka yaƙe shi alhali kana zaluntarsa. Saboda haka ta kowane hanya wannan yaƙin manzan Allah ya hana kar a yi, amma duk da haka an yi, wadda a ciki an kashe sahabban Annabi da dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Annabi ya riga ya ba da amsar wannan, ba ni ne zan ba da ba, da gaske ne da ake ce kar mu shiga cikin ba za mu dinga hukunta sahabbai ba, sarki zaki, domin ba mu kai ba, amma Allah da Annabi su sun kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tunda Annabi ya nuna kada wata ta fita ta yi kaza, bai sarraha mata ba, ya ce kaza kaza kaza, shi ma wannan haka. To tun daga alamomi manzo Allah ya hana, to Annabi shi ya kai ya hukunta abu, kuma ya hukunta abu. Wannan kenan, sarki zaki. Sarki zaki.
Na shak.
Ko ka san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙirjin Imam Ali ya rasu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Saɓanin abin da muka saba ji a gun mutane?
Ya haƙuri, ya haƙuri shehi. A ƙirjin matan, a ƙirjin matan
Eh? Ba ni nace ba, sarki zaki.
Ko a ƙirjin Imam Ali?
Ni ba ni nace ba, littattafan ahli sunna suka ce ya rungumi manzan Allah haka a ƙirjinsa, manzan Allah ya yi wafati. Saɓanin abin da ake ce mana a ƙirjin uwar muminai Aisha ya wafati.
Abinda muka sani muka shaidan kenan.
To sarki zaki, a ƙirjin Imam Ali ne. A daga littattafan sunna, ba shi'a ba. Ai sarki zaki, na ce ma ba zan kawo eh.
A cikin ɗakin na Aisha.
A'a, ban san a wani ɗaki, bai rawaito ɗakin ba, amma dai a ƙirjin Imam Ali ne.
Ashe ina manzo Allah ya rasu?
A'a, shine na ce maka ni yanzu ban ce ma ga ɗakin ko ba ga ɗakin ba, amma dai almuhimmu a ƙirjin Imam Ali ya rasu. Kuma Imam Ali ya mai wanka, duk zan karanto ma, sarki zaki.
Eh, batun wanka ne mun sani, batun wanka ne mun sani Imam Ali ne. Wannan dai mun sani. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙirji matarsa da To.
To bari ka ji. A'a, Imam Ali alaihi salam, manzan Allah ya ɗauko shi yana ɗan shekara nawa? Sannan Imam Ali matsayinsa, manzo ba yana wani ganin shi a matsayin suruki ba ne. Ƙaninsa ne, sarki zaki. Ya wuce maganan surukantaka, ƙani ne. Ta kai ga manzo zai zo ya ɗauko ɗan Madina ɗaya, ya haɗa da ɗan Makka ɗaya, ya ce kai ga abokinka duniya da lahira. Ya sake ɗauko wannan ɗan Madinan ɗaya ya haɗa da ɗan Makka, ya ɗauko ɗan Makka ya haɗa da ɗan Madina. Da ya zo tsakanin shi da Imam Ali, shi ɗan Makka, Imam Ali ɗan Makka, sai ya ce kai ne ɗan uwana duniya da lahira. Wannan yana nuna ma wani abu daban, ya wuce abun.
Mu kuma bayan nan ga na confuse.
Wato shayi, wurin 'yan Shi'a gaba da ba ku san ɗakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba ne ko dai? Saboda shayi, kaga yau dai gaskiya na ji wani sabuwa.
Sarki Zaki, abubuwa da dama ba yadda suke aka saba ji ba. Da dama. Da dama, Sarki Zaki. Amma bari ka ji wannan hadisi ɗin. Ya zo a cikin Majma na Imamul Haithami, juz'i na farko, shafi na 298. Yake cewa wa an Abi Rafi'in, an karɓo daga Abu Rafi'. Ƙala, yake cewa tawaffan Nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah ya yi wafati, wa ra'asuhu fi hijira Ali, kansa yana kan ƙirjin Imam Ali ibn Abi Talib. Wa huwa yaqulu li Ali, alhali manzan Allah yana gaya ma Imam Ali alaihi salam, Allah Allah wa ma malakat aymanukum, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah akan abin da daman ku ta mallaka. Allah Allah wassalat, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah akan sallah. Fakana zalika akhiru ma takallama bihi Rasulullah. Wannan shine ƙarshen maganar da manzon Allah ya yi. Kuma Imamul Bazzar ma ya rawaici wannan hadisi din. Sannan ya zo a cikin Ɗabaqat na Ibn Sa'ad, shi ma juz'i na 2, shafi na 51. Ya ce, rawa bi sanadihi an Abdullah bin Muhammad bin Umar bin Ali an abihi an Ali ibn al-Hasan qala, yake cewa me? Ubida Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an karɓi ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ra'asuhu fi hijra Ali, alhali me? Kansa yana ƙirjin Imam Ali. Saboda haka hadisai na ahalin sunna sun tabbatar da haka. Sarki Zaki, a daidai lokacin da za a ce maka a wani hadisi manzan Allah ya rasu kansa yana ƙirjin uwar muminai Aisha, a wani riwayan kuma ce yana ƙirjin Imam Ali, dole akwai gaskiya tsakani. Ba zai iya zamo yana ƙirjin dukansu biyu ba.
Ah, sam.
So ni yanzu ba ma ina so ne in ce ma wannan ɗin shine ya tabbata ko bai tabbata ba, amma Sarki Zaki, ka gane abubuwa da dama yadda ake faɗansu ba haka suke ba. Kuma wasu abubuwan yadda ake faɗa, in ka duba ka sa hankali, maimakon ya zamo yabon annabi ne, sukarsa ake yi. Duk lokacin da aka ce maka ya fi son wance a matansa, ana nuna ba zai iya yi ma sauran adalci ba, ko a nuna cewa lokacin ta ma yakan ɗauki lokacin wasu ya bayar.
Maganan ka
Duk wannan ba manzan Allah ba ne. Amma yau in aka ce ya rasu ne a ƙirjin ƙaninsa, shikenan an raba faɗa. Ba wata mata da za ta zo ta ce ai ni an fi sona ne yasa aka mutu yayi wafati a ƙirjina. Ka fahimta? So amma ala ayi halin ba muna bahasi ne akan wanne ne ya inganta ba, amma dai ya tabbata.
An ce ya cika ne akan ƙirjin Imam Ali domin a raba faɗa ne, ko dai a hakikan gaskiya? Saboda yau misali, in dai an misali shai, in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata kuma ya raba kwana, misali she yau kwanansa a cikin ɗakin wannan, she kuma ya cika a ciki, ai na gani wannan ba wani aibu a ciki, ɗayan ba za ta feel bad ba, kuma ɗayan ba za ta feel bad ba. Ni
Haka ne, wannan abin da ka faɗan in haka ya kasance haka ne. Amma matsalar shine ya zamo ba hakan ya kasance ba, amma sai a ce hakan. Sarki Zaki, muna da matsalolin abubuwa haka, abubuwa da dama suke caccanjuwa. Me nake nufi da haka wasu abubuwa da dama suke caccanjuwa? Yanzu misali, abubuwa da dama za ka ga ga abin da aka ce, amma daga baya sai a zo a kawo wani akasin wannan ɗin. Yanzu bari in baka misali. Za ka ji akwai hadisi da ake ce manzo Allah ya ce, na bar muku Qur'ani da sunnata. Alhali kuma akwai hadisi da take cewa me? Na bar muku Qur'ani da ahlul baiti na. In ka duba za ka ga na bar muku Qur'ani da sunna ɗin, hadisin bai inganta ba, kwata-kwata bai inganta ba. Amma na bar muku Qur'ani da ahlul baiti na, shi wannan ya inganta, kowaye ba wanda ya isa ya ce bai inganta ba. To kaga akwai wannan. Ɗaya kenan.
Sannan zaka duba kuma ka ga cewa a wasu riwayoyin Annabi ya ce ma wani daban ba Imam Ali ba, da da Annabi a bayana da kai ne. A wani ruwayan kuma a ce ya gaya ma Imam Ali. To haka zai ta gaya wa mutane kenan? Ai dole zai zamo dai ma mutum ɗaya ne. Misali a wannan babin nake gaya ma yanzu ba mu zo mu ƙarana da tarjihi tsakanin ra'ayoyukan biyu ba, amma dai na gaya ma ne cewa mu abin da ya inganta a wurinmu, kuma gashi ma har ya zo a cikin littafin Ahlus Sunna, shine cewa Imam Ali alaihi salam shine wadda manzan Allah ya yi wafati a ƙirjinsa. Sarki Zaki, ko ka san cewa Imam Ali alaihi salam shine wadda ya wanke manzan Allah?
Eh, wannan mun ji.
Ya mai wanka. To ka san lokacin da ya zo mai wankan me ya faru? Ka tsaya ka ji wani abin da ya faru lokacin da ya zo mai wanka. Idan ka je ka duba cikin Isasul Anbiya na Imamu Sa'alabi a shafi na 59 yake cewa Qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, Qala Ali ibn Abi Talib, Imam Ali alaihi salam ya ce, lamma wada'atuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alal mughtasil ko alal muktasal iza bihatifin yahtifu min zawiyatil bayt. Yace lokacin da na ajiye manzan Allah zan mai wanka, yace sai ga wani ƙara ya fito daga angle ɗin ɗakin. Ƙaran me ake cewa? Ya Ali, a cikin ƙaran ana ce ya kai Ali, la taghsul Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa innahu tahirun mutahhirun. Ƙaran cewa yake wai ya Ali, kada ka wanke Muhammadu, kada ka mai wanka, saboda shi mai tsarki ne abin tsarkakewa.
Allahu akbar.
Abinda ƙaran ya ce kenan, amma ƙarar ba mai kyau ba ne, Sarki Zaki.
Ƙaran ba
To, a daidai wannan lokacin faqal, sai Imam Ali ya ce fawaqa a fi qalbi zalika shay'un, sai wani abu ya faɗo a cikin zuciyata. Faqultu wailaka man anta. Sai Imam Ali ya ce kai tonka, wane ne kai kake gaya min wannan maganar cewa kar in wanke Imam, kar in wanke manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa innan nabiyya, sai yake ce to ka sani, fa innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, amarani bi haza, shi ya ce in wanke shi. Don me zan ji wani ƙara kawai ƙara ya zo ya ce min kar in wanke shi, yana da tsarki? To annabi ni shi ya umurce ni da haka ɗin. Wa hazihi, yin wanka ma annabawa, ka sani kai wannan ƙaran da kake wannan maganan, sunnatuhu, sunnar annabi ce ma. Wa iza bi hatifin akhar, can an jima sai ga wata ƙarar daban.
Eh, kara kara na.
Ya hatifu, shi ma wannan ƙarar yana ƙara bi a'la sautihi, yana faɗa shi da murya mai girma wadda ya fi na wancan. Me wannan ƙaran yake cewa? Ghassilhu ya Ali, ya Ali wanke shi. Fa innal hatiful awwal kana shaytan, saboda wancan a ƙara na biyun kenan aka ce wancan ƙara na farkon shedan ne yayi wannan ƙaran. Hasada Muhammadan, wadda yake hasada ma Imam, ma annabi. Ka fahimta?
Eh, shedan ya zo wurin rasuwa na wurin gidan rasuwa.
Eh, yana hasada wa manzon Allah ne cewa me an yudkhila qabrahu mughassilan, baya so ne a shigar da manzon Allah kabarinsa a wanke, ya fi son a bar manzon Allah haka. Yana hasadan a shigar da manzo kabari alhali an mai wanka.
Faqala Aliyun alaihi salam, jazakallahu khairan, faqad akhbarani anna zalika iblisun, faman ant? Sai yake cewa to sai Imam Ali yake gaya ma ƙara na biyun kenan, manzan Allah ya ban wannan labarin, to amma kai ƙara na biyu wane ne kai kake wannan ƙarar, kake faɗan wannan magana? Ƙala sai yake ce anal Khidir, hadartu janazata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai ni ne Halliru Khidir da ake faɗan nan, na zo in ziyarci janazan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi. To.
So ala ai halin wannan hadisin, Sarki Zaki, yana nuna mana waye yawan kama manzan Allah?
Imam Ali.
Imam Ali. Har ma wannan tataburza ɗin ta faru tsakanin wato Imam Ali da Shaiɗan, wadda a ƙarshe maganan manzan Allah shine Khidir ya ƙarfafa, kuma abin da ya faru kenan. Sannan ya zo a wata riwaya ɗin kuma ta daban, Mustadrak ala Sahihain, juz'i na 2, shafi na 111. Sannan ya zo a cikin Ar-Riyadun Nadira, juz'i na 2, shafi na 178, wadda ke tabbatar da cewa ƙala yake ce ausan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aliyan, manzo Allah yayi wasiya ma Imam Ali cewa an yughassilahu ko au an yughsilahu, an yaghsilahu, ya wanke shi. Faqala aliyun, sai Imam Ali yake cewa ya Rasulullahi, akhsha Allah utiq, ciya manzan Allah, ina tsoron kada in gagara, ya zama na gaza iya wanke ka. Zalika faqala, sai yake cewa innaka satu'an alai, ya ce a'a, za a taimaka ma. Sarki Zaki, wato Imam Ali alaihi salam shine wanda ya yi me? Shine wanda ya wanke manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Sarki Zaki,
Na'am.
so da dama mu muna so ne mu shiga me? Mu shiga aljanna ko?
Insha Allah.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To shi Imam Ali alaihi salam, shi aljannan ne take son sa. Aljannatu tashtaq ila Ali. Aljanna ita tana son Imam Ali ya shige ta.
Na'am.
Ita ne ta masa ado kenan? Shi ya mata ado.
Ya mata ado.
Kamar yadda manzan Allah shi ɗin shi ya yi ado ma aljanna. Me aljanna kan? Wurin da zaka je ka samu me? Ayaba, ka samu lemo, ka jin daɗi shikenan. To wani jin daɗi ya kai samun manzan Allah? Akwai shi? Shi wancan daɗi ne mahaddi, amma manzan Allah daɗi ne ma'anawi. Shi yasa duk wanda ba manzan Allah a tattare da shi za ka ga bai jin daɗi, ko kaga yana jin daɗi bai jin daɗi. Shi wanda yake manzo yake tare da shi sai kaga yana jin daɗi, ko da ka gan shi talaka, ko da ka ga bai da komai. Haka al'amarin yake, Sarki Zaki.
Babban shehi. Na'am.
Ya zo a cikin Sahihu at-Tirmizi, juz'i na 2, shafi na 310, yake cewa me? Warawa bi sanadihi an Anas bin Malik, an karɓo daga Anas bin Malik ne. Kala yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce innal jannata, lalle aljanna, la tashtaq ila thalathatin, tana kwaɗayi, tana shauƙin mutane uku. Aliyun, Ali shine lamba na farko, wa Ammarun da Ammar, wa Salman da Salman al-Farisi. Sarki Zaki, wa'annan bayin Allah wata in ba ɗaiɗaiku ba ka cika jin su ba. Sahabbai ne na manzan Allah waɗanda wato manzan Allah yana son su ƙarshen so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimta?
Na'am.
Yana cewa wai ha Ammarin taqtuluhul fi'atul baghiya, Ammarun yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nar. Sannan ya kasance yana ce Salmanu minna ahlul bait, Salmanu yana tare da mu.
Wannan Salman ɗin wanda ake cewa ya yi shekara da shekaru masu yawa, ya yi addinai da yawa, a ƙarshe ya zo ya bi musulunci, ya zamo daga cikin manya-manyan sahabbai, kuma mutumin Iran ne. Shi yasa suke ce mishi Salmanul Farisi, duk da wasu malamai kuma suna kiran shi ne da Salmanul Muhammadi, saboda Annabi Muhammadun ya fi farisancin da ake jingina shi da shi, tunda kuma manzo ya ce Salmanu minna Ahlul Bait, to sai ya zamo haka. Sannan ya zo a cikin Hilyatul Auliya na Abi Na'im, shi ma irin wannan riwaya ɗin. Waye Abu Na'im? Al-Isfahani kenan ko? Juz'i na farko, shafi na 190 daidai, ya kawo cewa samitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kulu yana cewa ishtaqatil janna, aljanna tana shauƙi ila arba'atin. A wancan an ce guda uku ko, to wannan kuma ya ce huɗu. Ya ce Aliyun. Ala ayi halin dai sarki zaki, da na hudun da ukun duka Imam Ali shi ne ake kawa na farko. Tana shauƙin Aliyu wal Miqdad, da kuma wannan sahabi da ake kira da Miqdad, wa Ammar, da kuma Ammar, wa Salmanul Farisi, da Salmanul Farisi. Sannan still dai wannan hadisi ya zo a cikin Kanzul Ummal, juz'i na 6, shafi na 428. Kamar ma manzo Allah ya ƙara yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wannan riwayan ma ta zo ne ta hannun wa Abdullahi bin Abbas, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi kali ya ce innal jannata ishtaqat ila arba'atin min ashabi fa amarani rabbi an uhibbahum. Yake cewa aljanna tana shauƙin mutane huɗu daga cikin sahabbaina, sai Allah ya umurce ni in so su. To a nan kuma an samu ƙari, akwai Suhaibur Rumi, akwai Bilal bin Abi Rabaha, akwai Talha da sauransu da sauransu dai haka. Ala ayi halin, sarki zaki, Imam Ali alaihi salam daraja ce a ce shine aljannan take so ma ta take shauƙinsa, ba shi ke shauƙinta ba. Sarki zaki, abinda nake ganin shine kusan na ƙarshe shine Imam Ali alaihi salam shi qasimul jannati ne wannari, shi mai rabon aljanna ne da kuma wuta. Imam Ali shi mai rabon aljanna ne da me?
Da wuta.
Da wuta. Wannan ɗin ba daga gare ni ba sarki zaki, kamar yadda na saba kawowa. Wannan riwaya ita ma ta zo wa akhrajat Daruqutni, Imam Daruqutni ya fitar da wannan hadisi. Inna Aliyan, Imam Ali alaihi salam ya ce ya kawo wasu abubuwa ne wanda yake haɗa mutane, yake ce unshudukum billah. Imam Ali a ƙarshe yake cewa ina haɗa ku da Allah, hal fikum ahadun qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Ali anta qasimul jannati wan nar yawmal qiyama ghairi? Imam Ali yana gaya masa sahabbai, ina haɗa ku da Allah, bayan ni a cikin ku akwai wanda manzon Allah ya ce masa kai mai raba aljanna ne ranar kiyama, wadda shi wadda aka gaya mu wani ɗin wadda shi wani ba ni ba, akwai a cikin ku? To ƙarshe dai kalmar da ya zo a cikin ainihin maganar shi ne Allahumma la, ba mu shaida cewa haka ɗin ba, wani wadda ba kai ba wadda aka masa haka. Sannan wannan hadisin still ya zo a cikin Kanzul Ummal, juzi'i na 6, shafi na 402, wadda aka karɓo an Ali, an karɓo daga Imam Ali kala yake cewa ana qasimun nar, ni mai raba wuta ne. Sannan ya zo a cikin Kunuzul Haqa'iq na Almanawi, shafi na 92.
Wanda yake cewa Aliyun qasimun nar wa akhrajahu ad-Dailami, yani an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Akwai wani malami daga cikin malaman ahlus sunna wanda ɗansa ya tambaye shi, da gaske ne Imam Ali alaihi salam shi ɗin mai rabon wuta da aljanna ne? Sai malamin yake ce ma ɗansa, Imam Ali ya kasance manzo Allah ya ce masa babu mai son ka sai mumini, babu mai ƙin ka sai munafiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace to kaga ya raba aljanna ga mumini wanda ya so shi, ya raba wuta ga munafiki wanda ya ƙi shi. So wannan shine wa Imam Ali alaihi salam. Ina ganin za mu tsaya a nan, in akwai tambayoyi sai a ɗan yi su a gurguje.
To, jama'a, alhamdulillah da shai ya mana karatu awa 1 minti 10 akan daraja da kuma matsayi da falala na Imam Ali. Alhamdulillah, mun jot ababa guda huɗu da in Allah ya mun kare za mu yi wayannan zantuttuka da shai yayi da kuma kawo addisai da kuma aya na Qur'ani. Za mu buɗe layi kenan, kai da kake da tambaya da za ka yi wa shehi, insha Allahu namban mu a buɗe yake, layi ɗin mu a buɗe yake, kai da kake da maganan faɗa, layi ɗin mu a buɗe yake. Namban mu ta waya shine +1 9 371 1992. Yan TikTok kuma za ku turo da request mu ɗauke ku, wanda ke da shi nashi tambaya, insha Allah zai iya ya rubuta mana tambayarsa. Amma insha Allah zan rubuta namba ɗin kenan yanzu, kai da kake da maganan tambaya za ka iya bugowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Assalamu alaikum, ranka dai sarki zaki.
Ranka ya daɗe, kola.
Ya kwana biyu, a ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Masha Allah, ni Ahmad ne daga Kamaru a Yawunde.
To masha Allah, Malam Ahmad, kana tare da Sheikh Man Dahir Umar Suleiman akan wannan layi.
To, yawa ni na da tambaya guda biyu ne.
To muna jin ka.
Na farko, Malam Dahir ya yi magana dangane ga wato ma'ana ma'arakatul Jamal na tsakanin Aisha da Aliyu radiyallahu anhum ajma'ina gaba ɗaya. She ce lokacin da ta zo daidai gurin inda karnuka suka yi haushi. She ce wato she mutane suka yi mata ƙarya. Wato bai faɗi dai sahabbai sun yi ƙarya ba, amma she ce mutane suka yi ƙarya. To tambaya na farko, ina son ji me suka faɗa don mu gane ƙarya suka yi mata, shi sa ta ci gaba, ko ba malam bai faɗi dai me suka faɗa zai ci na ƙarya ba. Eh, shine tambaya na na farko kenan.
To, mu je na biyu.
Ana ji na ko?
Ana jin ka.
Yawwa, to domin mu abin da muka karanta, sahabbai cewa suka yi la'allallaha yuslihun nasa biki, ma'ana muna ganin tsammanin Allah ya sulhunta mutane dalilinki, saboda girman da suka gani suka jagorantar da ita, duk da cewa malamai sun yarda dai kuskure ne, an gane ko? To tambaya na biyu shine malaye magana akan hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne a wato ma'ana a hijir na Ali, wato a kafan Ali bin Abi Talib. Wasu sun ce a sidirinsa, a kirjinsa, haka wasu suka faɗa.
A ƙirji.
To kuma yake Imam al-Hakim ya rawaito shi. To amma ni a nan Imam al-Hakim da kansa ya raunata hadisi. To amma ni zan so Malam Dahir, abin da nake so, ina so malami ɗaya, malamin hadisi cikin malaman sunna da ya inganta wannan hadisi nake buƙata. Shine tambaya na na biyu. In akwai wani malamin sunnan da ya inganta wannan hadisi,
Masha Allah. Wato wanda ya rawaito hadisi ya kuma a raunata wannan hadisi.
shi ma ya ce Hadisin ƙarya ce, na'am, haka ne.
Ya ce hadisin ƙarya ce.
Ba yadda da su ba. Ya ce hadisin ƙarya ne a cikin littafin sa al-Iklil. To amma ban sani ba ina Malam Dahiru ya kawo wannan hadisin cewa akwai ingancinsa don mu gane.
Na'am. Malam Bello Gumel.
Hadisai yana da kyau an kawo su a faɗi matsayinsu don a sani da al'umma masu sauraro su gane inda aka dosa. An gane ko?
Masha Allah.
To wannan shine dai a taƙaice saboda kada a tsawaita da yawa insha Allah.
Masha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To bismillah Sheikh.
To an yi mini izini idan malam ya ba da daman dawo ya ba da ansa.
A zaka ka dawo insha Allah.
To ba laifi, ina sauraron ansa insha Allah.
Masha Allah.
Jazakumullahu khair.
To bismillah Sheikh.
Sarki zaki.
Na'am Sheikh.
Dangane da tambayarsa ta farko cewa na ce mutane sun yi ƙarya a Hau'aba. Na sha karantawa a nan, sarki zaki, ya je ya duba cikin littafin nan Al'awasim min Alƙawasim, zai ga shi ne ya ce awwalu shahadati zur darat fil Islam. Wannan abin da aka gaya wa uwar mu'mina Aisha shine shaidan zur na farko da aka fara yi a musulunci. So ni na ɗan saka yi abin ne ma kawai, amma shaidar zur ne. Sannan maganar da kake cewa mutane sun ce la'allallah yuslihul bainan nas ko abin da ya kama da wannan, ka je ka yaƙi mutum shine sulhu? Ya zuwa yanzu fa mu aƙalla ba marasa hankali ba ne. Yaƙi aka je aka kashe mutane masu yawa. Yaƙi daban, sulhu daban. Yaƙi daban, sarki zaki, sulhu daban.
Na'am.
Ka ɗauko takobi ka kashe wani, sunan wannan abun sulhu? Hmm?
Na'am. Muna tare.
Sunan shi sulhu? Wannan wani irin sulhu ne? Sulhun da ya shafi sai an kashe dama su zo su gaya mana irin wannan sulhu. Cewa wala Allah za a yi sulhu, wannan wani abu ne daban. Amma shin sulhun ne ya faru? To, shine. Ya ce hadisin da na kawo akan wafatin manzo Allah akan ƙirjin Imam Ali, yana da kyau ya gane har na gama magana ta ban ce a cikin Mustadrak ala Sahihaini ba, ban ce Hakim ba daga cikin rijal ɗin, ai daga cikin waɗanda suka kawo. Na ce maka Imam Haisami a cikin Majma' nasa, sannan na kawo mishi ɗabaqat na Ibn Sa'ad. Waɗannan ina ga kaman su ne na kawo, ba tare da na ce mishi Imam Hakim shine ya kawo ba. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, a kai kafin ka ce bai inganta ba, kana buƙatar ka bi duka hanyoyin. Akan me? Akan at-tatabbu wal istiqra. Sai ka bi duka in ka ga bai inganta ba. Matsalar da ke faruwa kwanaki, abin da na yi ta ƙoƙarin gaya ma wani malami kenan da da yake zuwa yake maganganu sosai a kan mu. Akwai lokacin da ya ɗebo wasu hadisai ya ce ba su inganta ba, da gaske ne waɗanda ya ɗebo ya ce ba su inganta ba, ba su inganta ba. Amma a jinsin waɗannan hadisan akwai wanda sun inganta, na'am akwai. Kana buƙatar daidai ka ce kwata-kwata abin bai inganta ba, ka yi me? Ka bi duka hanyoyin ka gano bai inganta ba sai ka kore.
Na'am.
Amma baka bi hanyoyi da ba su inganta ba, kawai sai kana ganin ka ci karo ne da wanda ba su inganta ba sai ka yi da'awar kulliya, shumuliya. A'a, wannan kuskure ne ni ina ga ɗalibin dai ilimi. Yana da kyau mu gyara hakan, baya da kyau. Mu je zuwa ga mai tambaya na gaba, sarki zaki.
Eh, to, ba mu samu kira ba, na shine wanda ya kira. To kuma ya tambaya ce.
Idan ya sake dawowa ba matsala ai, sarki zaki.
Masha Allah, masha Allah, masha
Eh, idan ya dawo.
Allah. Assala ga wani ya kira dai akan TikTok, bari mu bashi dama.
Eh, wanda ke da tambaya zai rubu, zai yan TikTok ku bugo, ba shi kun kira kan waya ba. In ka send request zan ba da dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan TikTok.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai kola, sunanka da inda ke kira?
Sunana Safiyullah mai kirarin Annabi daga garin Potiskum.
Masha Allah. To kana tare da Sheikh Man Dahir Umar Suleiman akan wannan layi.
Masha Allah, ina da yar tambaya ce.
To.
To amma ta shafe shi, to amma dai ban san ko zan so kan topic ba. In ba matsala.
Ta shafe A inda kai ka san a saukan topic, ai she mu bai shi. Mu tsaya dai abin da ya kama topic.
Na'am, tambayan da zan yi kawai akan Yazid ne dan Mu'awiya.
A gaskiya muka mun saukan topic saboda ba mu zance shi ba.
Ba yi magana akan Yazid ba.
Zan iya
Kana kan Yazid ba, mu tsaya kan
Ina ga ka bari nan gaba za mu yi magana akan Yazid ɗin in maudu'i ta zo. Kai dai ka yi ƙoƙari ya zamo a cikin wannan abun da muka tattauna.
Okay, ba da
In akwai tambaya wannan ba matsala, bismillah.
Mun gode. Eh. Alright, bari mu ba wa wani dama, ka yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan TikTok.
Wa alaikum salam. Ina wuni, sarki zaki?
Lafiya kalau, ya sunanki, daga ina ke kira?
Sunana Ummi.
Na, masha Allah. Ummi daga ina?
Ummi daga Kaduna, Nigeria.
To masha Allah. Okay, muna jinki Ummi.
Ya, ina da tambayoyi ne da yawa amma it's private, please, ban so in yi a nan.
Bai shafe topic ɗin da malam ke tattaunawa ba?
Okay.
A inda ya shafe, amma in bai shafe shi dai mu ki yi magana private kamar kan da kike magana.
Eh, Gaskiya is a very personal question akan addini ne dai.
No, wait.
So ina so in tambaya amma ban so in yi shi a nan.
Okay, to shi in haka ne, kai ki send me request na accept, after then I'll give you a number da zaki ki yi audio a kai, insha Allah mu ji.
Okay, to na gode.
Eh, zan haɗa ki da malam Allah ya yarda.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Insha Allah. Amin, amin, amin.
Thank you so much. Alright.
Okay, you're welcome, you're welcome. Assalamu alaikum.
Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Alaikum assalam. Ni ne?
Eh, ka sake dawowa, to muna jin ka.
Eh, yawwa, yawwa, masha Allah. Ke na ce wato tambayoyi na baba ne amsan su da nake buƙata ba. Wato abin da nace wannan magana mala ya ce a ƙarya shine muke so aka faɗa
Sarki zaki. Sarki zaki.
Na.
Da Allah tambaya mun shi.
cikin siyarwa ala bala.
In ya zo yana tambaya na yadda nake buƙata ne da yake son amsa, ni ma in dinga bashi yadda yake buƙata.
Islam duk sun
To in ji malam.
Sarki zaki, ce mun yayi, ka gane? Ce mun yayi me mutane suka ce.
Tsaya, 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 tsaya.
Sai na kawo masa abin da malamin ya ce.
To.
Ni na rage ma, yana ganin ko an faɗi wani abu mai muni, shi malamin cewa ya yi shaidan zur ne aka yi, shi ne farkon shaidan zur a musulunci.
Tsaya magana.
Haka ya faɗa. Ya ce sun mata ƙarya suka rantse mata mutane 50. To, da na zo sai na taƙaita, sai yanzu kana tambaya kai na ba da wannan amsa.
In ji malam wai ya ba da amsa kan da kan masa tambaya, saboda kai ma baka masa tambaya kan da shi ma yake so.
Ah, oh, na ce wanda ya sun yi masa ƙarya, she bai faɗi me suka faɗa don mu gane to ƙarya suka yi mata koko ba ƙarya ba.
Ƙaryar da suka yi shine sun mata ƙaryan nan wurin ba hau aba ba ne.
Tafan addini gane ba, na so ya faɗi mana me suka faɗa don a ce ƙarya ne ko ba ƙarya ba, shine na tambaya na.
Aha, wai sun ce mata nan ba hau aba ba.
Cewa mata suka yi nan wurin ba hau aba ba ne, kuma hau aba ne.
Ah, okay. To kaga amma a gaskiya al'amari ita ta fahimci cewa lallai wannan ya nuna cewa tana kan kuskure da ta zo wannan gurin, ta fahimci abin da Annabi dama ya gaya mata kenan. To amma su abin da suka gaya mata, abin da su suka ce mata shi ne wannan fitowankin nan mai yiwuwa Allah ya sulhanta al'umma A sanadiyan fitowanki shine la'alla Allah yusliha biki yusliha nasu biki, wato ma'ana saboda fitowanki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga abin da suka faɗa kenan. To kaga wannan bara ce ƙarya ba ne, mai yiwuwa su ne ba su fahimta ba, shaida ce sun yi kuskuren fahimta, bara ce ƙarya ba saboda girmamawa ga sahabbai. An gane ko? To ni na biyu abin da nake so in ce shine hadisin
To shikenan, abin da suka faɗa ba wato khilaful waqi' ne, ba shine abin da ya faru ba.
wato ma
Wurin hau'aba ne suka ce mata ba hau'aba ba ne.
na cewa annabi
Ai wurin hau'aba ne suka ce ba hau'aba ba ne. So in gaskiya ne suka faɗa, amma ba gaskiya ba dai haka dai suka yi. To shikenan, bisa girmamawa din, haƙiƙa wurin hau'aba ne sai suka ce ba hau'aba ba. To wannan abun ban san me za a kira shi ba, to dai wannan dai abin da suka yi kenan.
wanda ya nake
In ka fahimci haka din ba matsala insha Allah.
To, yanzu kana magana kace wanda ya inganta wannan hadisi kuma wani hadisi?
Yawwa, cikin malaman hadisi na Ahlus sunna wa ya inganta? Shine tambaya na.
To, masha Allah, mun gode, mun gode. To.
Na.
To,
To sarki zaki, kamar yana tambaya na ne ina tambayansa.
wala.
Ni magana ne na gaba ɗaya cewa idan kana so ka ce abu bai inganta ba, kana buƙatar ka yi at-tatabbu wal istiqra, ka bi duka hanyoyin. In ka bi dukansu ka ga ba su inganta ba, sai ka zo ka yi da'awar ba su inganta ba. Amma misali ka zo ka ci karo da waɗanda ba su inganta ba, sai ka ce ba su inganta ba, wannan ɗin bai da kyau. Ka gane ko sarki zaki?
Na'am, shek.
Abin da nake cewa shine yanzu ya hau kansa shi da yake so ya yi da'awar waɗannan hadisan ba su inganta ba. Da farko dai tukunna ma ya ce na kawo a cikin abin nan Mustadrak ala Sahihain ne na Imam Hakim, kuma ba haka ba ne. Ni ban kawo a cikin wannan littafin.
Masha Allah.
Na biyu kuma shine yana so ya ce hadisin ba su inganta ba, shine sai nake ce mishi to na farko dai ma ba ma a littafin ba ne.
Eh,
In shi nasa na littafin ba su inganta ba, to wannan ba a ciki yake ba. In kana so ka ce duk da haka dai abin da na kawo bai inganta ba, kai kake da buƙatar ka bibiye su ka gani sun inganta ko ba su inganta ba. In ka bibiya ka ga ba su inganta ba, ka zo ka ce ai ba su ma inganta ba wannan hadisin da ka kawo.
to mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kola, they call direct.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, sunan ka da inda ke kira?
To, sunana Ahmad Tijjani Abdullahi daga jihar Plateau, Najeriya.
Masha Allah.
Sarki zaki, ina yi wa Malam Tahir barka da zuwa.
Yana jin kai, yana amsa.
Ina amsa.
Masha Allah. Masha Allah, ni ba wata tambaya ce da ni ba saboda wannan program ɗin karuwa da ita muke yi da ma shi mai gabatar da program da kuma masu yin tambayoyi. Ina da yi wa malam fatan alkhairi da kuma kai sarki zaki, Allah ta'ala ya ƙara fahimta, ya ƙara mana fahimta da basira baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Sannan kuma ina neman wani alfarma guda ɗaya, shine ina buƙatan in yi magana da malam amma numban wayan shi nake da buƙata, inda hali a taimaka min.
Masha Allah.
Sarki zaki, ka tura masa, ba matsala.
To shikenan, bawa Allah, zaka ka min magana kan WhatsApp, don turo maka number shakkaji.
To shi kenan, na gode, Allah ya saka da.
Masha Allah, masha Allah, za mu tura maka, mala ya ba da dama. Mun gode. Oh, next caller, call ka ya cut kan WhatsApp, zaka ka kira back insha Allah. Alright, to next caller, call ka ya cut da dama she. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller. Assalamu alaikum.
Sarki zaki, barka dai.
Barka ka ne caller, sunan ka da ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Nasiru Mahe daga Najeriya, Zamfara.
Eh. To masha Allah, Malam Nasiru, kana tare da Sheikh Man Daira ka wannan layi.
Masha Allah, ina gaida malam. Tambaya na shine akwai hadisin da ya yi quoting, duk da yake ba zan iya kawo hadisin ba kai tsaye, amma dai yana magana akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Sayyidina Ali karamallahu wajahu yana kamar Annabi Isa alaihi salam. To ta yadda wasu saboda soyayya shi za su kai shi matsayin Allah.
Ina ga malam ya faɗi wannan maganar.
Haka ne.
Hello?
Eh, haka ne.
To tambayar da nake ma malam shine, a firkar Shi'a me suke yi da irin wayannan mutanen wayanda suke guluyi ga shi Sayyidina Ali karramallahu wajahu? Allah sa a tashi lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. To malam, mun gode.
Matsayin gulat a wurinmu shine matsayin kafirai najasa.
Kola sai kan layi. Na'am.
Domin ba Imam Ali ba, ko manzo Allah kace Allah ne shi, to kai kafiri ne. In ba wai Imam Ali wanda yake shi yana ƙasan manzan Allah, wanda yana cewa ana abdun min abidi Muhammad, ni ma bawa ne daga cikin bayan Muhammadu. To ko annabi Muhammadun ka bashi matsayin Allah, kace shi Allah ne. A gane kuma sarki zaki, akwai wasu matsayoyi wadda Allah ke yadda ya ba da bawansa, ko da kuwa shi ma Allah yana da irin wannan matsayin, ba irin wannan nake nufi ba. Misali, yau Allah ya baka dama ka yi addu'a ka tada mamaci. Ai kaga tayar da mamaci ai Allah ke yi ko? To amma ya yarda ma wasu da irin wannan. To ba irin wannan ba. A'a, matsayi na allantaka ka ɗauka ka ba mu annabi Muhammadu ma, wannan ya mai da mutum kafiri, kamar najasa ne. To ballantana Imam Ali alaihi salam.
Masha Allah.
Don haka a wurinmu matsayin waɗannan kafirai ne, najasa ne.
To
Gali a wurinmu ba musulmi ba ne.
Okay. Caller da kira direct, mun lost call ka call, mu ɗauke ka na ƙarshe, insha Allah mu yi addu'a, shayya muna talike mana addu'a insha Allah. To kamin da ya kira, mun roki shehi in akwai taliki da zai mana, insha Allah shehi mana addu'a.
To, sarki zaki, yau mun kawo wasu ne daga cikin falaloli ko darajoji Ko manƙabu.
Eh, akwai. Bari mu ba caller ga dama. Assalamu alaikum.
Okay.
Allah barakatuh caller. Assalamu alaikum caller.
Wa alaikum salam, sarki zaki.
Na'am caller, sunan ka da yake kira?
Sunana Abdul Jalil daga Kano, Najeriya.
To Malam Abdul Jalil, kana tare da Sheikh Man Daira ka wannan layi.
To ni tambaya ta ga Sheikh Tahir. Wai me yasa ake yawan samun ta'addud na ruwayoyin nan, kamar ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai annabi bayana da zai zama to Aliyu. To kuma sai malam ya ce ya ƙara ce wani haka makamancin wannan kan wani wanda ba Aliyu. To me yasa ake irin samun wannan karo da juna haka? Sai a ƙarshe.
Masha Allah, mun gode. To bismillah Sheikh.
Na fahimta kamar cewa yake yi, me yasa ake samun karo a hadisai ko?
Eh, wai me yasa wannan hadisi aka ce an gaya wa Imam Ali, kuma aka ce kuma an gaya ma wani Imam Ali?
Eh, abin da ke faruwa shine mu a wurinmu na Imam Ali ya inganta saboda ya zo da riwayoyi ingantattu, kuma a aikace ɗin haka ɗin ne. Ya zo a cikin Sahih Muslim da Bukhari da Tirmizi da Nasa'i cewa me manzon Allah ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa, matsayinka a wurina kamar matsayin Haruna a gun Musa ne, illa annahu la nabiyya ba'di. Wannan a riwayan Bukhari kenan. A riwayan Muslim illa annahu la nubuwata ba'di, sai dai a bayana ba annabci, da akwai annabci da kai ne kenan. Illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai ni a bayana ba annabi, kaga da akwai annabi a bayan annabi da waye kenan, da Imam. To mu sai ya zo da ingantattun hadisai, shi kuma wancan sai ya zo da ba ingantacce ba. Kaga sai mu ce to wannan ya rage maka ka zaɓi ingantacce ko wanda bai inganta ba. Misali kamar na bar muku Qur'ani da Ahlul Baiti, wannan ya inganta, amma na bar muku Qur'ani da sunna, wannan bai inganta ba. To akwai irin waɗannan abubuwan ana samu ne wataran saboda yanayi irin ta siyasa, wataran kuma ana samu ne bisa yanayiyyuka wadda yake suka faru. Yana da kyau mutum ya je ya duba asbab na wada, dalilan da suke jawo a ƙirƙiro hadisai. Wataran ana so a ce maka to don misali Ahlul Baiti suna da wani matsayi kaza, To ai ba su kaɗai suke da shi ba, wane ma an ce masa kaza. Misali, akwai hadisi da aka ce manzon Allah ya ce, ko in ce akwai hadisin da ya tabbata manzon Allah ya ce da Hassan da Husaini shugabannin samari a aljanna ne. To in kana ganin wani kima ne zamowansu samari a aljanna, ya ce maka to ai akwai wani hadisin kuma da aka ce wai manzon Allah ya ce da Abubakar da Umar su kuma shugabannin tsofaffin 'yan aljanna ne. To kaga wannan hadisin yana da kyau ya gano cewa fa a lahira ma dai ba tsoho. A aljanna ana nufin ba tsoho. To amma dai haka dai aka ce dai wai annabi ya ce. Ka fahimta ai. So ala ayi halin, sarki zaki, dalilin da yasa ake abubuwa mabambanta ne. Ba zai yiwu ka faɗi abu guda ɗaya ka ce shi ne 100% ba akan. Amma dai a yi taka tsantsan, kar ya zamo kawai ka ce duk hadisin da ka ji shikenan ya inganta. Wasu hadisan ba su inganta ba, wasu hadisan ma sun ci karo da wasu hadisan. So dole mutum ya yi taka tsantsan wurin wannan abu. Wannan shine, sarki zaki.
To, masha Allah. Shai mana addu'a kenan, akwai taliki mana addu'a insha Allah shai.
To sarki zaki, yau mun yi bayani ne akan wasu falaloli da darajoji na Imam Ali alaihi salam guda 10. Kamar yadda a baya muka kawo wasu guda 10, yanzu ma mun sake ɗauko wasu guda 10 wadda muka yi bayani a kansu, wadda yana akwai bukatan duk musulmi ya sani. Wannan shine a taƙaice. A ƙarshe ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki, wannan zaɓe da ake ciki da wadda aka yi da wadda za a yi nan gaba, Allah Ubangiji ya zaɓa mana aƙalla mutane.
Amin.
Na ce mutane, sarki zaki, akwai mutanen da su mutane ne a cikin sifa irin na mutuntaka, amma a aikace dabbobi ne. Muna roƙon kada Allah ya ba mu shugabanni dabbobi, Allah ka ba mu shugabanni mutane.
Amin.
Na ce mutane masu tausayin mu, masu son mu, masu son ci gaban mu.
Amin. Amin. Amin.
Muna roƙon Allah ya taimake mu akan wannan.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Ya Rabbi.
Allah, duk inda musulmi yake a faɗin duniya, Allah ka tsare shi daga dukkan sharri.
Amin.
Albarkacin manzo da Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.